Me ake so a yi a Najeriya? Ina ake son mu sa kanmu? Ka fito kullum ta ya za ka ci abinci kake, kuma abincin ya gagara. Ba ilimi, ba tsaro, ba lafiya, komai a Najeriya babu, babu, ba wani abu da zaka ɗauka guda ɗaya a ce ɗan Najeriya ya fi ƙarfinsa yana cikin mutunci a wannan abun. Babu, babu. Kuma ƙungiyoyi da shugabanni da su manyan duk sun tsira ido, haka za a yi ta tafiya. Kowa kawai in ya zama gwamna ko ya zama ɗan majalisa, kawai sai dai ya zo ya kwashe kuɗi ya tafi, kuma a je ana girmama shi ya zama wani babba. Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, mu ba za mu iya ƙyale wannan al'amarin ba, ba za mu iya bari ba wallahi. Duk hanyoyin da za mu bi, duk hanyar da za mu bi, duk hanyar da za mu bi, wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Awareness for Human Rights and Charity Foundation, za mu yi ƙoƙari mu bi hanyoyi waɗanda suke na doka da tsari, mu bi wajen Najeriya mu ga an samu canji a Najeriya ko gyara. Ni Awal Usman Awareness, National Director, Awareness for Human Rights and Charity Foundation. A yau muna 19 ga watan 10 2024. Wannan ƙungiya mai albarka, muka ga dacewar wannan ƙungiya ta fito ta yi jan hankali ga shugabannin Najeriya akan hali na ƙunci da rashin tsaro da rashin ilimi da matsaloli da dama da ƙasarmu Najeriya take ciki. Muka ga dacewar wannan ƙungiya mai albarka ta Awareness for Human Rights and Charity Foundation ta fito ta magana akan halin da ƙasa take ciki. Yau mun tsinci kanmu a cikin taɓarɓarewar rayuwa, kuma duk yanayin ƙuncin rayuwa shi yake janyo wannan tashin hankali da yake faruwa a Najeriya. Matsalar talauci, talauci a Najeriya yau, ƙasar nan ko ba shugaban ƙasa ba gwamna, kowa ci barkace yake. Bai kamata a ce Najeriya tana cikin halin da take ciki a yanzu ba. Ƙannenmu, iyayenmu, har da iyayenmu zan ce, duk an zama mata. Yanzu mace za ka gani a titi tana yawo tana neman ka bata abinci, babu abincin da za ta ci. Mace tana yawo a titi tana tare ka, ka bata ₦100 ko 200 za ta ci abinci, babu. Babu ilimi, ba makwanci, ba lafiya. Ina al'umma, ina shugabanni suke son 'yan Najeriya su sa kansu? Mun zauna mun yi tunani, mun fito mun faɗa a kafafen yaɗa labarai. Ya kamata shugabannin Najeriya a duba wannan lamarin na kuncin rayuwar nan da al'umma suke ciki. Wai yanzu ɗan Najeriya ya kai matakin da ba magana yake ta ya za a ya sa kaya ya fito ba, ko ya za a ya gina gida ya zauna a cikin gida ya kwanta lafiya, ba wannan yake ba. Kawai ya za a yi wayar gari ya ci abinci. Abincin nan yau a ce ko so ɗaya ne ya gagara a cikin Najeriya. Ya ilahi, ya ake so al'umma su yi? Kuma wai a ce akwai shugaban ƙasa a ƙasa, akwai sanata, akwai gwamna, akwai ɗan majalisa, akwai minista, akwai daraktoci, kowa akwai shi kamar yadda demokuraɗiyya ta tanada. Amma me demokuraɗiyya ta wa ɗan Najeriya? Gaba ɗaya ni gani nake demokuraɗiyya ba ta da wani amfani a Najeriya. Dan in har tana da amfani, halin da ake ciki yanzu bai kamata a ce Najeriya tana ciki ba. Ina demokuraɗiyya take a nan gurin? Na fito daga gida, ka ga mace wai a cikin gida, ka zo za ka kwanta, ta fito wai kazatta tana kwanci, ta ɗauko kazar daga kan kwai ta kawo ma. Ya za a yi ka sai kazan nan ₦800 ko 1000 ka bata ta ci abinci? Kantin shagon da yake layinta ana bin ta bashi ya fi na dubu kaza. Mijinta ba sana'a, in ya fita aikin ba samuwa yake ba, in aikin gwamnati yake albashin babu abin da zai masa. Shinkafa kwano ɗaya ta kai kusan 6,000, 7,000. Albashi na wata ɗaya wani yana ɗaukan 40,000, 30,000 da wani abu, 50,000 da wani abu, 100,000. Ya ilahi, ka duba 100,000n nan, in sa yana ɗaukan 100,000, me 100,000 za ta yi masa? Gaba ɗaya ba ta fi shinkafa kwano 10 ba. Shinkafa kwano 10 ko me za ta yi mai iyali? Mutum yana da 'ya'ya 20, 'ya'ya kaza. To magana ta gaskiya, jan hankali ga shugabannin Najeriya, halin da ƙasa take ciki, mu a matsayinmu na 'yan human rights muna wayarwa da al'umma kai, muna kuma kare musu haƙƙunansu ko muna tallafa musu. Ba ta yadda za a yi mu mu tsira ido ƙasa da shugabanni, akwai manyan ƙasa duk suna nan, an kasa ɗaukan wani mataki a kai. Yau a ce Najeriya ita take a cikin Afirka, Najeriya ce take da manyan da in wata matsala ta faru a wata ƙasar suna iya tashi zai su magance wannan matsalar.
Yau a ce wai ga matsala a ƙasarmu, wai ta yunwa, ta rashin tsaro, wai ta gagara a maganinta a cikin Najeriya. Ya ilahi, wannan rayuwa ina za mu kai wannan rayuwar a haka? Yunwa ta gagara, yunwa, yunwa. Manyan ƙasa, muna da manya waɗanda ni tun ina yaro aka haife na san su a manyan su, suna nan da ransu da lafiyarsu. Yanzu ka duba Janar IBB, IBB Ibrahim Badamasi Babangida, ka ɗauki Chief Olusegun Obasanjo. Yanzu IBB shi kaɗai a cikin Najeriya, in ya so, billahi allazi la ilaha illa huwa, wata 6 ba za a ƙara yi a cikin wannan halin da Najeriya take ciki ba. Mu ma kuma gaba ɗaya mun saki ga inda ya kamata al'umma su karkata su nema kansu mafita, gaba ɗaya mun saki motar mun kama wani guri. Waɗannan manyan, ni jan hankalin da zan mana mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, magana ta gaskiya, magana mai ta wani wa shugaban ƙasa magana ko gwamnoni ko sanatoci, mu na mun gano ba za su iya gyara wannan ƙasar ba. Waɗannan dattawan da muka bari, lalle ba su ne dattawan Najeriya ba, magana ce ta dattawan Arewa ba. Waɗannan mutum biyar ɗin, Abdulsalam Abubakar, Janar Babangida, Olusegun Obasanjo, Janar Ahmad, Janar Muhammad Ali Gusau, TY Danjuma, Yakubu Gowon, waɗannan bayin Allah a yau ɗin nan suka so, wallahi Najeriya ba za ta ƙara shekara a cikin wannan halin da take ciki ba. To saboda ba 'ya'yansu ne a cikin wannan yanayin ba, ba 'yan uwansu ne a cikin wannan yanayin ba, mu duk halin da muke ciki a Najeriya, saboda ba su ne a cikin ba, ta yadda za a yi su duba wannan ƙasar tun suna raye? Sai sun mutu kenan za a gyara ƙasar? Yanzu ya ilahi, waɗannan bayan Allah tun suna raye Najeriya tana cikin wannan halin, da ka sun mutu ya kenan? In aka ce sun mutu ya kenan? Ba wani babba, ba wani wanda zai taimaki wani, ba wani wanda zai faɗa wa gwamna ji. Waɗannan bayan Allah mutum shida kuma suna da dama, suna da power da za su kira shugaban ƙasa da gwamnoni su yi musu faɗa kan halin da Najeriya take ciki kuma a gyara. To yin ne ba su ba, ko kuma me yake faruwa? Mu su faɗa mana me yake faruwa a Najeriya, ko akwai wani laifi da 'yan ƙasa suka yi musu wanda suka kasa tashi su tsaya tsaye akan 'yan ƙasa? Yanzu kana cikin gidanka baka tsira ba a Najeriya. In ka ɗauki matsalar tsaro, kana kwance a gida, ɗan daba zai iya shigowa ya sa ma wuƙa ya kashe ka don ya ɗauki ₦10,000 a hannunka. Daga nan za ka faɗa wani local government ɗin naka ko wani state ɗin na cikin state ɗinka, kana tafiya ɗan ta'adda zai kama ka, sai an bashi miliyan 2 ko miliyan 1. Duk me janyo wannan? Kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, ba abinci. Duk su ma an ka duba su fa, wannan ɗan fashin da barayin da duk wannan crisis ɗin da yake faruwa a Najeriya, duk fa matsala ce ta abinci, tsadar rayuwa. Ba matsala ce a cikin kaso 100, kaso 80 wallahi matsala ce ta tsadar rayuwa. Kaso 10 ne za a ce son zuciya da rashin tsoron Allah. Ina malamanmu? Ina malamanmu, malaman addinin Musulunci da malaman Kiristoci? Me amfaninsu a Najeriya? Ina sarakuna na gargajiya na kudu, na arewa, duk suna ina wannan abin yake faruwa a Najeriya? Yunwa, ba ilimi, makaranta. Yanzu ka je ka samu makarantar secondary school a cikin gari, secondary school ko primary school, wai yan ta'adda, saboda yan ta'adda sun je sun yi ta'addanci a gurin, an daina karatun. Yan garin sun tashi an tarwatse. To shikenan, ba ilimi, haka za a tafi. Ni ma da kake gani na sha fitowa, sai na fito tun safe ina bulayi a cikin unguwa, wallahi ban ci abinci ba. Abin da yake aljunka, wannan ta tare ka ta ce ka bata, wannan ya tare ka ya ce ka bashi. To ina za mu sa kanmu a Najeriya? Ina irin ƙungiyoyi irin namu? Duk mun bi mun tsara ido muna kallo, ba ta yadda za a yi maganin wannan abin kenan. Ko su waɗanda suke da dama a Najeriya mu sanar musu a yi ƙoƙari a gyara wannan matsalar, duk shi kenan aka za ta tafi a ƙasar. Kowa kawai da kashi sai abin da kashi sai iyalinsa kenan. An tsira shugaban ƙasa ido da shi da cabinet ɗinsa, abin da suka dama su za su yi. Su manyan mai amfanin su kenan? Ba sa tunanin mutuwa. Yanzu Babangida shekara nawa ta rage masa a Najeriya? A duniya shekara nawa ta rage masa? Janar Ali Gusau shekara nawa ta rage masa a duniya? TY Danjuma shekara nawa ta rage masa a duniya? Olusegun Obasanjo shekara nawa ta rage masa a duniya? Yakubu Gowon shekara nawa ta rage masa a duniya? Abdulsalam Abubakar shekara nawa ta rage masa a duniya? Duk ba sa cikin gwamnatin, ba a ganin girman su, ba za su ce a gyara ba a gyara. Ko ni yanzu da nake shugaban wannan ƙungiyar, cikin unguwata ina da damar dan an yi abu na ba daidai ba zan sa a gyara kuma a gyara, ballantana waɗannan mutane a mataki na ƙasa. To saboda ba su abin ya dama ba, ana kashe mana ƴan uwa, yayyanmu, iyayenmu, ana kashe su, a hauro gida a fyaɗe da iyayenmu da ƙannenmu, duk suna kallo a cikin ƙasa, ba wani mataki. Cin hanci da rashawa yawa a Najeriya.
A kai ƙara kotu ko police station, a kai mai laifi ƙara. Yau za ka ga ɗan jarida da shi PPRO irin na 'yan sanda ko na kotu ya fito ya faɗi laifinsa ra'ayil aini, duniya ta gani. Amma bayan sati ɗaya ko sati 2 ka samu wannan mai laifin a waje, mai bi fyaɗe yayi ko kisan kai yayi ko zuwa ya cire wani hannu, ya je keta mutuncin matar wani, kuma ka gan shi a waje. To hukuncin ne ba a yi ko me yake faruwa? Waɗannan manyan kuma suna nan. Mu mun kai wani matsayi a Najeriya a yanzu, ba ma ganin laifin shugaban ƙasa, ba ma ganin laifin gwamnoni, ba ma ganin laifin ministoci da 'yan majalisu da sanatoci. Ni yanzu kira da zan yi ga waɗannan manyan Najeriya, waɗannan bayan Allah, ina ta ƙara maimaita sunansu, wallahi duk halin da ɗan Najeriya shiga ciki, wallahi laifinsu ne, wallahi laifinsu ne. Dan su sun fi kowa damar da za su sa a gyara a gyara. Su suke da damar da za su sa a gyara a gyara. To me yasa ba za su yi ba? Wani laifi aka yi musu a ƙasar ne? Ai ya kamata 'yan ƙasa su sani, su ji. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Wace irin rayuwa ce haka? Kulli yaumin yawo muke, yawo muke. Duk iya surutun da zaka a gidan rediyo da ka faɗa wa gwamnati ta gyara, washe gari za ga an bullo da abin da ya fi wahalar da ake ciki a baya. Sai meeting meeting. Yanzu zaka ji an ce sun zauna suna meeting. Me meeting ɗin yake taɓuka talaka? Ai gwara mu a ce a Najeriya mulkin mallaka ake, har ya fi kowa ya kwaci kansa. Mun san ba dukiyar mu ce a hannun wasu waɗanda Allah ya ɗora ba. Kowa ya kwaci kansa, tunda yanzu irin rayuwar da ake kenan. Kun ɗau gwamna kun ɗora shi akan dukiyarku, kawai abin da ya ga dama shi yake, baya tunanin wakili ne fa naku wanda Allah ya ɗora masa wannan nauyin akan ku. Kawai ta kansa yake yi. Kuma duk abin da zai a rayuwa ya fi ƙarfin duk abin da zai samu, ya fi ƙarfin wannan abubuwan na rayuwa. Ina za a kai duniyar? Ki jan hankali ga malamai na addinin Musulunci da na Kiristoci, dan zan iya cewa sun cutar da al'umma. Ra'ayin aini sun cutar da al'umma. Su ma suna da fawa da ƙarfin da ya kamata su fito su kira ga waɗannan manyan ƙasar, manyan Najeriya, waɗannan manyan Najeriya mutum shidan nan suna da dama da za su je su same su faɗa musu halin da ƙasa take ciki. Su ma sun kasa. Malaman Kiristoci da na addinin da na Musulunci da sarakuna na kudu da na arewa, gaba ɗaya kowa ta kai yake yi. Kuma duk fa abin da za su yi a duniya sun fi ƙarfin abin da za su siya da zuri'ar su gabaki ɗaya. To ina za a kai kuɗin? Kabari za a je abin ne kada wannan kuɗin koya kake so a yi? To magana ta gaskiya, jan hankali ga mai girma shugaban ƙasa da gwamnoni da ministoci da 'yan majalisunmu na tarayya da na jiha da ciyaman matakin kansila. Na farko dai a ji tsoron Allah. Dukiyar nan in ka gama tara ta, duk inda ta kai da tsayinta da yawanta, inda aka je aka binne ka, wannan talakan shi ma nan za a je a kai shi. Ba wata dukiya ko wata kadara ko wani abun duniya da za a je a haɗa ka da shi. To iya wannan ɗan adam in ya tsaya ya duba, ya kamata ishe shi ishara, ya san halin da yake ciki a Najeriya. Amma magana ta gaskiya, mu ɗan wannan ƙungiya Awareness for Human Rights and Charity Foundation, wallahi ba za mu ci gaba da barin wannan abin yana faruwa a Najeriya ba. Ba ta yadda zami muna ji muna gani, muna ji muna gani a ci gaba da cin zarafin iyayenmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu Kiristoci da Musulmai. Duk muna ji muna gani an kasa maganin wannan abin. Najeriya ba wani babba kenan. Kaga wani ya fito yana faɗa Najeriya ba babba, kuma mu mun san akwai manya. Mu mun san akwai manyan kuma waɗanda suka isa magana kuma za su iya faɗa a gyara a gyara. Me ake so a yi a Najeriya? Ina ake son mu sa kanmu? Ka fito kullum ta ya za ka ci abinci kake, kuma abincin ya gagara. Ba ilimi, ba tsaro, ba lafiya. Komai a Najeriya babu, babu, ba wani abu da zaka ɗauka guda ɗaya a ce ɗan Najeriya ya fi ƙarfinsa yana cikin mutunci a wannan abun. Babu, babu. Kuma ƙungiyoyi da shugabanni da su manyan duk sun tsare ido, haka za a yi ta tafiya. Kowa kawai in ya zama gwamna ko ya zama ɗan majalisa, kawai sai dai ya zo ya kwashe kuɗi ya tafi, kuma a je ana girmama shi ya zama wani babba. Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, mu ba za mu iya ƙyale wannan al'amarin ba. Ba za mu iya bari ba wallahi. Duk hanyoyin da za mu bi, duk hanyar da za mu bi, Duk hanyar da za mu bi, wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Awareness for Human Rights and Charity Foundation, za mu yi ƙoƙari mu bi hanyoyi waɗanda suke na doka da tsari, mu bi wajen Najeriya mu ga an samu canji a Najeriya ko gyara. Najeriya, waɗanda suka sani sun sani, waɗanda ba sani ba ba sani ba. Mun kai matakin da a yanzu haka ƙannanmu a cikin kaso 100 na 'yan Najeriya, kaso kusan 80 da wani abu ko 90 gaba ɗaya ba a zuwa makaranta. Maganan makaranta babu, ba a zuwa makaranta. In an je makarantar, ajin a lalace yake, ba gurin karatu. Babu gurin karatu. Yaro yana tafiya a hanya ana iya sace shi a kidnapping ɗinsa. Yaro ta ya zai tafi makaranta? Abinci ma bai samu ya ci ba. Abinci bai samu ya ci ba, to in ya je makarantar me zai yi? Iyaye an kai matakin da suna ji suna gani yaro lokacin makaranta yayi, amma wallahi sai dai su ce ya zauna, ba zai je makarantar ba saboda bai ci abinci ba. A cikin Najeriya, ƙasar mu mai tarin arziki da albarka, ina shugabanni suke? Ina shugabanni suke? Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kuma ina ƙara faɗe da babban murya, wallahi wallahi ba za mu ba wannan al'amarin ya ci gaba da tafiya haka ba. Mu a matsayinmu na matasa, ko mun yi hankali kuma mun yi wayo kuma mun yi ilimi, mun yi ilimi, iyayenmu da suka tafi da yayyenmu, in sun bar abun nan ya tafi aka, wallahi mu ba za mu bari ya tafi aka ba. Duk matakin da za mu tashi mu ɗauka wajen wayewa da al'umma kai, al'umman Najeriya lungu da saƙo, mu ɗau matakin da muke ganin zai zama mafita gare mu, ga al'umma, ko za a kashe mu, wallahi sai mun tashi mun nema kan yanci. Kuma yanci wanda yake na shari'a, ba na rashin doka ba. Yanci kala kala ne, akwai yanci na shari'a, na doka, na tsari. Shi za mu bi wajen kawar da duk waɗannan manyan azzaluman manyan ƙasar, sai mun bi wannan matakin. Amma an ƙara jan hankali ga kira da iyayenmu kuma kakanninmu, wannan laifin ina ƙara maimaitawa laifinsu ne. Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Babangida IBB, Obasanjo, TY Danjuma, Abdulsalami Abubakar, Yakubu Gowon, Janar Ali Gusau, duk halin da ɗan Najeriya ya shiga ya kamata ya sani laifin waɗannan bayan Allah ne. Lokacin da ko a mulkin soja, cin kashin da ake yanzu a Najeriya, a mulkin soja ma ba yi wannan abun ba. Mulkin soja ya ba mulki ne na demokuraɗiyya ba, amma ko a mulkin soja iyayenmu sun ba mu labari sun ci abinci, sun yi rayuwa mai kyau, sun je makaranta. Amma yanzu a mulkin farar hula, mulkin demokuraɗiyya, ni ma a karan kaina ina tashi in yi ni tun safe ban ci abinci ba, har na kai yamma ina bulayi a cikin gari, ina yawo ba abinci. To ina demokuraɗiyya ta yi amfani? Lokacin da kuka yi mulkin naku haka akai? Mutum yana yin ba daidai ba kuke fitowa ku yi maganin sa a matsayin ku na iyayenmu kuma kakanninmu kuma manyan sojoji. Amma yanzu tsoron su kuke ji? Soja ya kai matsayin janar janar a ƙasa, wasu fararen hula ƴan uwanmu a cikin mu kun kasa ɗaukan mataki a kansu na yadda za a gyara Najeriya. Kun tsira musu ido kuna kallo, kuna kallo. Ba fa magana ce ta kallo ba, kuma Allah ba zai bar ku ba. Duk abin da suka yi tare da ku, duk aka Allah zai haɗa muku hukunci ranar gobe kiyama. Mu muna son ku da rahamar Ubangiji, mun yarda mutanen arziki ne ku, tunda lokacin ku ba haka kuka yi ba. To me yasa za ku bari yanzu a dinga wannan cin kashin a ƙasa? Me yasa za ku bari a dinga wannan cin kashin a ƙasa? Magana ta gaskiya, muna ganin girman ku ko muna yi muku kallon iyaye kuma kakanni, mutanen arziki waɗanda muke muku sha'awar rahamar Ubangiji. Ya kamata ku fito, waɗannan shugabannin da suke mulkanmu daga matakin shugaban ƙasa zuwa har kansila, in dai da wani mataki da ya kamata a Najeriya a ɗauka wajen canza tsarin mulkin da ake, ya kamata a yi. Yanzu har an kai a Najeriya a ce wai ɗan ƙasa ya fito wai yana ihu, yana zanga-zanga akan mulkin soja, gwara soja ya fito ya karɓi ƙasar, gwara soja ya karɓi ƙasar. Wannan wace irin masifa ce? Duk inda ka shiga a cikin Najeriya babu daɗi. Fama ake da matsalar ilimi, rashin abinci, rashin wutar NEPA, rashin ruwa, rashin tsaro, rashin komai babu a Najeriya. Karfe 1 dare za ka fito ka ga budurwa ko mata aure babba tana yawo, tana ƙoƙarin ka taimaka mata da 200 ko 500. Me 500 za ta yi a yanzu a Najeriya? Garin kwaki ma ba za ka ji ka sha ka cika kwashi ba na 500 a Najeriya. Amma wata sai ta yi sati ko wata bata samu 500 ba. Duk kuna raye a cikin ƙasar nan. To gaskiya jan hankali da zan yi da kira ga ku manyan nan, muna ƙara faɗe, mu dai matasa ne, kuma kun san muna da hankali, kuma daidai gwargwado mun san shari'a da doka.
Duk abin da za mu yi wanda yake na saba doka ko keta shari'a, wallahi ba za mu yi shi ba. In ma ni yana tunanin za mu yi abin da ya sauka kan doka ne, a zo a ce za a ɗau wani mataki akan, wallahi ba za mu yi ba. Abu za mu yi akan doka, kuma za mu wayewa da mutane kai duk hanyar da za mu bi mu 'yan Najeriya, da mu da Yarbawa da Fulani da Inyamurai, mutanen mu gabaki ɗaya. Mu Najeriya duk ƙasa ɗaya ce, ba mu da wani bambanci tsakanin wai ɗan kudu da ɗan arewa ko ɗan kaza da ɗan kaza. Duk ƙasa ɗaya ce, duk mutane ne, kuma duk Allah ne ya halicce mu gabaki ɗaya. To mu magana muke ta jam'u, tare za mu haɗu mu nema kan mu yanci duk ta hanyar da ya dace, amma bisa shari'a da doka.